Darasinmu na littafin Sheikh Usman bin Fodi. Sheikh Usmanu bin Fodi Al-Mujaddadi, Sheikh Usman bin Fodi tagammadahu Allah bi rahmati, amin. Allah ya lulluɓe shi da jin ƙainai, amin. Kamar yadda yake rubutawa a cikin kowane littafi na shi, tagammadahu Allah bi rahmati, amin. Allah shi lulluɓe shi da jin ƙainai, amin. Asalin a gimdu kobe, kobe yadda yake a cikin takobi, aga ana ɗinka fata a sa takobi ciki a lulluɓe shi shif. To shi na yi unhwani da shi, ce Allah ya lulluɓe shi da jin ƙai ne, amin. Shahi nawa ne kuma matasa? Shahi na uku. Eh, ban ji abin da ka faɗa ba. Ƙala Mujahid, ƙasa ne koko sama-sama? Shekara ta biyu, ta huɗu, ta biyu. To ina Mujahid kuwa kenan? Shekara ta biyu ko uku na shi. Na'am. Wa ƙala Mujahid. To duk dai littafin gudana da nan, amma dai wa anna hadha sirati mustaqiman. Wa qala Mujahid, to Mujahid ya ce, na'am, ina bayani kan wannan littafi na Wasiqatul Ikhwan na Sheikh Usman Danfodi, wanda ya yana kira ne zuwa ga tsayawa a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da babu shi cikin Qur'ani, babu shi cikin sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ijma'in malamai, to a bari shi. Bid'a ne, shi ake ce ma bid'a. Wato bid'a shine abin da ya hita daga Qur'ani da sunna da ijma'i, baya cikin su, to kakka yi aiki da shi, don baka samun komi a wurin Allah, kuma abin azabtawa kake. Wannan shi ya nuna yin koya da manzon Allah, abin da ya zo da shi ku kama shi, ku riƙe shi, ku yi aiki da shi, abin da ya hana ku, ko bari. Haka Allah ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, ku yi aiki da shi, abin da ya hana ku, ku bari shi. Shi azama lahiya. To Mujahid ya ce wa Zaid ibn Aslam, siratuhu al-islam wa sunna, godabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine musulunci, sannan da riƙe sunna ta yi wa sunnati, abin da duk ya aikata ko ya faɗa da baki ko ya aikata gabanku ku mutane, ko kaji ya aikata, to ka yi aiki da shi. Dama shi ake ce ma sunna, aikin Annabi, zancen Annabi, abin da ya aikata ko bainan wani ya gani ya yi abu kaza wuri kaza, kuma aikin, to lalle waɗannan su ake ce ma sunna. To kaji wasubulu, su ko subulu ɗin can da ya ambata cikin wancan hadisin da mu karanto satin da ya gabata, albida'u, bidi'o'i, wal ahwa'u, da bin soye-soyen rayuka, to su ake ce ma subulu. To a bar su, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. To subulu ɗin nan na ya hosara muna a nan, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kakku bi hanyoyi yan waɗannan hanyoyin. To shine Mujahidu ya fassara mana a nan Cewa subul ɗin nan shine albida'u wal ahwa'u, bid'o'i da soye-soyen rayuka. Ga yadda shari'a ta ce ka bi son ranka. Bid'a kuma, kamar yadda ne ambata, abinda bai cikin Qur'ani da sunna da ijma'i, kakkayi shi. Duk abinda za ka yi, ya zan kana da dalili ne cikin Qur'ani ko cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbata. In dai aiki ne na addini, to lalle ya zan kana da hujja tai a cikin Qur'ani ko kuma sunna ko ijma'in malamai. In babu, to rabu da shi, don baka da hujja wajen Allah in baka bi uku ɗin gaba. Don haka Shehu Usman Mujaddadi yake cewa koyo shi a cikin waƙa ta Hausa, hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗai abukina ga dibin su kullum dare inda rana. Ta dalilu aidan, kuma dalili na biyu aidan kuma ala wujubi ittiba'is sunna, akan wajabcin bin sunna, washtinabil bid'ati, da nisantar bid'a. Bayan hujjoji da ya kawo Qur'ani da kuma hadisi, sannan da aqwalu na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya soma da sahabi na farko daga cikin manyan-manyan sahabbai, shine Sayyidina Abubakar. Yace qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ya ce, radiyallahu anhu, Allah shi ƙara mishi yarda, lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amalu bihi illa amiltu bih, inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azig. Manzo awai Abubakar Siddiq yace radiyallahu anhu, lastu tarikan shay'an, ban kasance mai barin wani abu ba, kana Rasulullahi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amalu, yana yin aiki, bihi, da shi, illa amiltu bihi, sai na aikata, sai na yi aiki da shi. Duk abin da ne ga annabi ya aikata da idanuna, to lalle sai na yi. Kaji abin da sai na Abubakar ya ce. To saboda mi? Kamar mai tambaya zai tambaye shi, to me yasa? Ya ce abin da dalili ni, inni haƙiƙa ni akhsha, ina jin tsoro, in taraktu shay'an, idan na bar wani abu, min amrihi, na umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, an aziga, in karkace mu hanya. Wanda ko duk ya bar abin da manzon Allah ya zo da shi, kaga ya kauce mu hanya. To saboda haka duk abin da ni ga ya aikata, to shikenan zan yi aiki da shi domin shine hujja. Na'am. To wa salla Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar shi kuma yayi sallah radiyallahu anhu bi Zulhulaifa, a wurin da ake ce ma Zulhulaifa, makani na tsakanin wanda ya hito da Madina kamin shi kawo Makka, inda duk mutanen Madina suke tsayawa su yi wanka su sa harami in sun taho za su yi umra ko hajji. To ya tsaya nan ya yi sallah raka'ataini, raka'a biyu. Faƙala, sai ya ce shi Sayyidina Umar, asna'u, ina aikatawa, kama ra'aitu Rasulullah, yanda ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasna'u, shina aikatawa. Kaji dalili ce da ni ga manzon Allah yayi shine ni shi a hujja. To duk abin da zaka aikata, idan kana da dalili da shi cikin Qur'ani ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To walamma azinat Quraishun, yayin da Quraishawa suka yi izini li Usman, ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Fi ɗawafi, ga ɗawafi, bil baiti, ga ɗakin Allah, hina wajahu nabi, sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huskantar da shi, fil qadiyyati, ga wani hukunci. To sai Qurayshawa suka ce, to taho ka fara dai ɗawafi ga ɗakin Allah kamin a walwale ga matsalar. Sai ya ce ina aba, ya ce ina, bai yiwuwa wallahi in yi ɗawafin nan Annabi bai yi ba, don haka sai ya aikata sannan in yi. Ya ce ma kuntu, ban zamo ba, li'af'ala, ina aikatawa, hatta ya ɗufa bihi Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi ɗawafi gare shi, mu yi tare. Amma gabani ne, bancin gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaji hujja. Wannan duk dai yana kawo su dalilan nan don ka san bin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka Sheikh Usman bin Fodi ya kawo muna waɗannan hujjoji, Alƙur'ani, hadisi, sannan aikin sahabatu. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Aliyu ya ce, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga halifofi, halifa na huɗu kenan. Lam akun, ban zamo ba da ɗai, ada'u, ina barin sunnata Rasulullah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, li qawli ahadin minan nas, saboda zancen wani mutum daga cikin mutane. Komi ɗumin da za ka yi, ba za ka sa in bar sunnan manzon Allah ba, in ji Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. Duk abin da za ka ce ta hice, amma dai sunnan manzon Allah kan faɗa da aiki sai na yi, ina bisa gare ta. Haka Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib yake cewa duk abin da za ka faɗi ka faɗi, to in don faɗan magana ka bai sa in bar sun, duk abin da ya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya aikata shi ko ya faɗa, to zan yi unhwani da shi. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce shi kuma radiyallahu anhu, an-nazaru ila rajulin min ahli sunna yad'u ila sunna wa yanha anil bid'ati. Dibi kadai zuwa ga namiji min ahli sunnati, wanda ya zan riƙe da sunna shina aiki da ita, to yad'u, yana kira, ka kalle shi kadai yana kiran ka zuwa ga ainihin sunna. Dibi ne ɗai yadda yake tahiyar da al'amura ne, namiji daga cikin ahlus sunna ya da'u ila sunnati, yana kiran mutum zuwa ga son sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa yanha anil bid'ati, kuma yana hana ka daga bid'a. In dai musulmin ƙwarai yake, in dai mutum musulmi na na ƙwarai, ya kalli mai riko da tafarki na sunna, to lalle zai yi shawar riko da addini da son sunnan manzon Allah. Wanda duka gana kyama ga ahlus sunna, to ba mutumin ƙwarai ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Sunnan manzon Allah kan babu abin kyama gare ta, ba abin kyama ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa kai koyi da shi, kai koyi da masu koyi da shi ya. To wa tarku bid'atin, kuma ka sani barin bid'a guda, afdalu min ibadati sanatin, ya fi ka yi ibada ta shekara guda, ka keɓance wuri ka zauna kana ta yin ibada tukuru har shekara guda. Barin bid'a guda ya fi wannan. Don barin bid'a guda za a baka lada. To ibadar da za ka yi tsawon shekara guda, komi ba ka samu gare ta, Allah bai so, don ba ka yi koya da manzo ne da ya aiko muna. Don haka wannan shi ke nuna ƙoƙari bisa ga bid'a aikin banza na. Komi za ka yi kai musulmi, to biɗi alkitabu wa sunna wa ijma'ul umma, ijma'in sahabbai. Biɗi abin da yana da dalili cikin Qur'ani ko sunnan manzon Allah, ko abin da malamai suka yi ijma'in cewa wannan wajibi na ko mustahabi, to shi a hujja.
Wanda duk ya hita daga cikin uku ɗin nan, Alƙur'ani, sunna, ijma'i, to ba addini bana, bid'a na, rabu da shi. Kaji. Wari Abdullahi Ibn Umar, an ga Abdullahi dan Umar yudiru naqatahu, shina zagayar da taguwa tai fi makanin, ga wani wuri. Wasu ila, sai an ka tambaye shi, aka ce, Abdullahi Ibn Umar, wanga abu da ake kana bisan raƙuma kuma kana kewaye wuri haka, mi misa mi yayi kake mi an mawari? Faƙala, sai ya ce, la adari, ban sani ba, illa inni haƙiƙa ni ra'aitu Rasulullahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa'alahu, ya aikata shi, fa fa'altuhu, sai ni aikata. Su sahabbai haka suke, duk abin da manzon Allah ya aikata ba wai tambaya za su yi ba, a'a, aiki za su yi wannan abin. Haka ɗaya ga yana zagaye taguwa ta ga wani bakani, shi ko shi na bisa ga raƙuma ta, da ya kawo ga wannan wurin sai shi kuma ya kewaya irin yadda ga manzon Allah ya yi. Saboda haka in manzon Allah ya kawo ga wani icce ya ɗan duka hakan ga ya wuce, to sahabbai haka ta sai ya yi haka, sai ya dukan nan. Duk abin da sun ga manzon Allah ya aikata, to aikata shi za su yi. Saboda mi? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Bai hurici da son rai, duk abin da aikata wahayi na daga Allah. Allah ya umarce shi shi aikata. Lokaci yayi. O fa fa'altu. To mu gani, wa kana Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu yaqul: al-qasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'a. To nan za mu tsaya. Wato nuhi ga aikata sunna yahi zama alhairi bisa ga kai ta ƙoƙari tukuru fil bid'ati, ga bid'a. Kai nuhi ga aikata sunna baka aikata ba, nuhin nan dai to yahi yin ƙoƙarin ka ga aikata abin da ya zan bid'a na. Misa don nuhi abin da mutum ya kudurta ga rayuwa ta zai aikata, ana ba shi lada ko bai yi ba. Amma ƙoƙarinka ga aikata bid'a, komi ba ka samu a wajen Allah, abin zargi ma haki. To an ce lokaci ya riga ya cika, ya yi halin nasa. A nan za mu taƙaita, sai sati na gaba mu tashi a zancen Uwaisul Ƙarani rahimahullah. Alhamdulillah. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun ka faɗa bisa kuskure, Allah shi gafarta muna.